Akwai wata matsala wacce take babba, ba nan bane yanzu lokacin buɗa ta. Maganar cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifinsa da mahaifiyarsa, cewa 'yan wuta ne, wal iyazu billahi, matsala ce da bana ba kowane ɗalibi shawara ya kutsa mata. Matsala ce da take da faɗin gaske, amma shawarar da nake bara, akwai al-ahadisul a tafsiru al-ahadisul warida, wannan na taɓa faɗa wa ɗalibai. Wannan littafin ina ganin ya ɗauki sama da shafi kusan 300 yana tattauna matsalan a cikin wannan littafin nashi. Kamar yadda na sha faɗa mu wasu ɗalibai, na ce akwai nusus ɗin da ba a yi musu fassara direct ta kai tsaye, dole sai ka yi la'akari da wasu ƙara'inu nan da can kafin nassin ya fassara maka. Idan ka ce za ka yi la'akari da hadisin kawai inna abi, kai masa fassara ta kai tsaye, ba za ka yi la'akari da wasu nassoshi ba, to ran da ɗan shi'a kai ma ya ritsa ka da inna fi ashabi 12 munafiqan, a cikin sahabbaina akwai munafikai guda 12, kai ma baka da yadda za ka yi da shi wallahi. Yadda kaga inna fi ashabi ba zai fassaru ba, yana buƙatar bayani, sai an yi la'akari da wasu nassoshi. To wannan nassin ma dole sai an yi la'akari da wani abu. Alamatu Shinqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, sai da ya ɗauki kusan shafi 11 yana tattauna matsalar nan saboda yadda take da girma. So wanda suka bibiye mu sun san mun yi lacca akan wannan, kuma sun san ra'ayinmu, kuma mun faɗa yawa. Saboda haka mun ci ana la'akari da abu guda biyu: na farko, nassi ya tabbata, sannan na biyu, alistidlalu. Ba daga nan ba ne, ina ganin ko daga wannan ne. An gane alistidlalu, kafa hujja. To waje dilala din inda nassi na haka yake nuna ko ba haka yake nunawa ba, to nan ne inda wato iskalin yake. Saboda haka ya ba da amsa ta fuskoki, kuma abin mamaki ga ɗalibin da ya faɗa da bincike akan matsalar, ya san mafi yawancin salaf ɗin da muka ce muna koyi da su, abinda suka ce iyayen Annabi imtihani za a yi musu gobe alkiyama, jarrabawa. Domin akwai fa magana cewa ƙananan yara idan sun mutu, ba galibin mu mun yi jazaman bayan cewa tunda ba su ɗauki laifin kowa ba 'yan aljanna ne. To akwai hadisan da suka zo, musamman ƙananan yaran da ba na musulmi ba, ya matsayinsu yake gobe alkiyama. Akwai hadisai ne cewa imtihani za a yi musu gobe alkiyama, ta yadda Allah zai kawo aljanna da wuta a aji, za a ce musu shiga wutar, wasu kai tsaye za su dumfara su je su ce za su shiga, wasu kuma za a ce su tafi wutar, ce ba za su je ba. Da wannan Allah zai hukuncin cewa to wannan dalili ne ko da sun girma a duniya, in an ce su ba Allah ba za su ba. Yana fata an fahimta. To wannan shine mafi yawancin tafi fahimtar magabata. Na dan faɗakar da 'yan uwa ne, musamman a ɗalibai, musamman in ba lalura ba ce ta kama ka sai ka tattauna matsalar, to ka ja bakinka kai shiru a kanta. Na faɗa ma 'yan uwa, na ce shekara 23 da Ƙur'ani yana sauka, babu wata aya cikin Ƙur'ani da Allah ya magana akan iyayen ma'aiki, ko yabo ko suka. In kuma akwai aya, ka kawo. Kai ka fi san sanin Allah abin da ya kamata ne. Menene hikiman Allah da ya sa shekara 23 da Ƙur'ani yana sauka, Allah Maɗaukakin sarki bai magana akan iyayen ma'aiki ba, bai yi yabo ba, bai yi suka a kansa ba? Mai dalili? Saboda tana daga cikin masail ɗin da ba a so al'umma ta shagaltu da su, shi sa Allah bai magana ba. To abinda Allah Maɗaukakin sarki shekara 23 Ƙur'ani yana sauka, yanzu baban Annabi Ibrahim da Allah ke so a ɗauki darasi, ayoyi nawa Allah ya sauka yana maimaita wa idh qala Ibrahim li abihi? Akwai ayoyin ko babu? To wasu ma na Ƙur'anin ma da Allah ya faɗa ma akan baban Annabi Ibrahim ma ba su yadda ba, ballantana ka zo kana rigima akan nawa na hadisi.
Ƙur'anin ma kai tsaye da Allah ya faɗa sama da guri tara yana maimaitawa, idh qala Ibrahim li abihi, idh ba su yadda ba, balantana a zo kan wannan rigin. Saboda haka ya ba da amsoshi ta fuskoki da dama, daga ciki cewa Annabi ya je kabarin mahaifiyarsa, hadisin yana cikin Muslim, ya nemi ya neman mata gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bai ba shi dama ba. Ya ce wannan ba wani abu da ke nuna cewa sarihan mamar Annabi, wal iyadu billahi, yar wuta ce ko ba musulma ba ce. Ya ce hikiman Allah na hana Annabi cewa kada yi, ya ce saboda akwai ahalul fatara. Idan Annabi ita ma tunda ta mutu a wannan yanayin ne ya buɗe ƙofa na neman mata gafaran Allah, to daga nan an buɗe ƙofar da duk wanda ya mutu cikin ahalul fatara shi ma za a dawo neman masa gafaran wa. Sai Allah madaukakin sarki ya hana Annabi ya ce kada yi. Sannan abu na biyu, cewa ya yi kuka rahmatan laha, ba wai saboda jin tausaya mata ana mata kuba, a'a, sai dan akwai wani abu da yake so ya sani na gaibu a lokacin dangane da matsayinta, shi kuma Allah ya rufe ma Annabi, ya ki barin shi ya sani. Shi yasa wannan abin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuka. Lallai ina ba mutane shawara su ba a hankali akan wannan matsalar, yadda wasu ke fitowa su tattauna ta gatse-gatse. Tsakani da Allah akwai rashin ladabi da rashin kyautawa a janibin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da za mu faɗa. To ba.